Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira. Yau zan buɗe filin da wani saƙo na amarya da ango. Kun san an ce saƙo maƙoƙo. To sun ce lalle lalle in isar da saƙonsu zuwa ga abokan hira. Amarya da ango sun ce a miƙo musu dubin gaisuwa, sannan kuma suna godiya mara adadi bisa ƙauna da kuka nuna musu ta addu'o'i da kuma fatan alkhairi. Sun ce sun gode, sun gode. Babu adadin godiyar da za su yi wa karamcinku, sai dai fatan Allah ya bar zumunci. Sannan ina so in amfani da wannan damar in yi wani kira ga abokan hira wanda wani ɗan uwa abokin hira Baban Ikram ya yi a gare mu baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, wannan dai zaure ne na ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. To ala ayyu halin, duk abin da muke muna yin shi ne don mu ƙaru. Kuma Baban Ikram ya yi kira kamar haka. Zan karanto kamar yadda ya rubuto. Masha Allah, maraba da abokiyar hira, barka da zuwa, da fatan Allah ya ba su zaman lafiya. To amin Baban Ikram. Sai ya ƙara da cewa, tsokaci a minti 24. Dangane da maganar marubuciya da take cewa idan ma'aurata suka yi wata 3 ba su kusanci juna ba, aurensu yana da matsala. To gaskiya lamarin ba haka ba ne, wannan kuskure ne. Yana kyautata zaton tana ishara ne akan matsalar ila'i. Ma'anar ila'i shine miji ya ce ba zai kusanci matarsa ba har abada. To a wannan lokacin za a ba shi wata 4. Idan har suka yi wata 4 ba tare da ya kusanci iyalinsa ba, to sai ta kai ƙara wajen alƙali. Idan ya tabbatar kuma mijin ya ƙi dawowa, alƙali zai iya raba aurensu. Wannan shine taƙaitaccen bayani akan ila'i. Wallahu a'alam. To masha Allah, alhamdulillah. Wannan haka yake, kuma dama irin gyaran da muke buƙata kenan a cikinmu. Muna godiya ƙwarai da gaske Baban Ikram, Allah ya ƙara hasken makaranta. To, yanzu za mu ɗora. Bismillahi Rahmanir Rahim. Tana baya kashi na 12. Ya Awal kenan. Ni ko kaga ko mutuwa ne na dawo, idan na ganka ko a wani irin hali ba zan kasa gane ka ba. Zuciyar shi ta soma zolaya shi, wai wannan kanwar shi ce Atine. Atinan da aka kai wanke-wanke a birni? Haba, ina Atina ta iya turanci da ya ji tana ta zabga wannan ƙaramin yaron? Ina Atina ta yi kyawun haka? Ina ta samo waɗannan turawan? Bayan an ce matar ɗan gidan mai martaba take yi wa wanke-wanke. To ko wacce ce matar ɗan mai martaba, wancan kuma ɗan da aka ce tana reno. To amma wannan ai budurwa ce, kuma ba za su fi shekaru 1 da Atinan ba. Kai, ina. Ficiciyar ƙanwashi Atina mai siraran ƙafafu ita ce ta koma kamar 'yar sarkin Masar? Tambayoyin da ya ta zubgowa kansa kenan masu caza ƙwaƙwalwa, kuma bai samu amsar su ko ɗaya ba. Haka kuma bai farga ba sai ganin yayi sun ture shi sun shige cikin gidan. Dan haka ya bi bayansa a guje yana kiran amarya. Amarya na zaune a gindin murhu tana ta ƙoƙarin tada wutar da ke ta wahalar da ita. Da ji sallama na muryoyin da bata tantance ko na suwaye ba. Ta ɗago idonta da yayi jazir, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Ko da bata tabbatar ba, wannan kyakkyawar matashiyar doguwa siririya mai siririn hanci, a tunanta ce, ko kuma wata mai tsananin kama da ita. Ta aje maficin ta amma bata iya cewa komai ba. Fuskar ta ba yabo ba fallasa, ma'ana ba farin ciki kuma ba baƙin ciki. Na saki Jawad na sheƙa na rungume inna ta amarya wadda na tafi cike da kewarta. Bata canza ba ko kaɗan, illa alamun girma da ya ƙara bayyanuwa a kyakkyawar fuskarta. Innar Atika ta fito daga bayan gida riƙe da buta sakamakon hayaniyar da take ji. Ta dubi baƙin da ke tsaye, ga wata lafiyayyen mace rungume da amarya, ita ma amarya ta rungume ta sai hawaye take. Can kuma sai ga Sadiya yar budurwa ta shigo riƙe da hannun ƙaninta Jafaru, ta iso gare mu. Ke sakar min innata. A yayin ne muka dawo hankulanmu, na dube ta ina murmushi. Inna ta sake ni ta juyo ga harɗa da ke tsaye jikin darbejiyar da ke tsakar gidanmu, ta makale hannayen Jawad. Ta so mai mata maraba, ta fito da katuwar tabarma ta shimfiɗa mata muka zauna. Na dubi inna Atika da ke tsaye ta kasa magana. Can kuma ta nisa ta ce ba dai a tunan gwaggo ba ce. Na yi murmushi na dubi inna ta amarya sai ta gyaɗa min kai. Ni ce inna, mun same ku lafiya? Inna ta sandare a tsaye, buta hannunta ta subuce ruwan ciki na zubewa a ƙasa, ta so ma zubar da hawayen da mu ba mu ma kula da shi ba. Sani, Salisu da Rabi'u suka shigo kai da ganin su kasan cike suke da matsanancin farin cikin ganin yar uwarsu. Wai Atina ce ta zo?
Wace Atinan? Tamu? 'Yan samarin duka sun girma. Murmushi nake kamar gona auduga don farin cikin da nake ji a yau harshe ma ba zai iya bayyana shi ba. Tuni suka bazama nemo baba, shi ko Awal fiyo wata ya tafi nemo wa Aisha da kuma ɗan da yake zaton ƙaninta ne. Cikin ɗan lokaci gida ya cika fam da 'yan uwa da abokan arziki, kowanne yana shafa ta yana sunsuna ni. Gaba ɗaya sun ruɗe da yi wa amarya murnar dawowata. Kaka Taliba ta shigo zaninta na kwancewa tana riƙo shi. Ta tsufa ainin. Na miƙe na taro ta na rungume ta. Cewa take ashe a tuna zan sake sake a idona kamun in tadda kushewa ta? Abin da take faɗi kawai kenan cikin zubar da hawaye. Aisha dai ta zama 'yar kallo, tausayin mu ya cika ta. Ta tabbatar wa kanta ba ƙaramin zaman kaɗaici ne ba, yadda nake da iyaye da 'yan uwa masu ƙaunata haka. Sai ta shiga share hawaye. Shi ko Jawad yayi wuri-wuri sai jefa ido yake waje-waje. A haka mai kalwa ya faɗo cikin gidan su Sani na biye da shi. Wai uwata ce ta dawo? Ya ratso mutane iso ga wadda ake yanyamewa, sanye cikin tsalelan leshi ruwan ƙasa mai firgitarwa. Doguwar mace siririya sambal kamar tarwaɗa, mai tattare da duk wani sirrin kyawun da ya mace ke tunƙaho da shi daga yatsar ƙafarta har gashin kanta, kyau ne ziryan, mai nuni da jikin da ya huta. Tabbas wurin duka babu kamar ta. A tune na ce? Ya faɗa yayin da hawaye suka wanke masa fuska. Na miƙe daga jikin Liba na rungumo dattijan babana, na zauna da shi nima kukan daɗi nake. Babana, na ji daɗi da na same ka lafiya. Kaga na tafi a mota na dawo a jirgi. Na tafi a wadda ta yi rashin masoyi, na dawo da mijin aure. Na tafi a jahila, na dawo a ɗaliba mai ‘yanci. Na tafi a kendir, na dawo a mutum. Na tafi a maburgi, na dawo a muciya. Na tafi a tunamamman mai kalwa, na dawo a Zubaida Muhammad Ƙaraye. To meye na kuka? Ku yi farin ciki, reno da wanke-wanke alkhairi ne a gare ni. Baba ya murmushi. Tunda kika tafi uwata ba mu ƙara yin talauci ba, ba mu ƙara sai da kalwa ba, ba mu ƙara rasa kuɗin makarantar yara ba, ba mu ƙara rasa abinci mai kyau ba. Wannan bawan Allah da kike yi wa aiki, ₦50,000 yake bani a kowane wata. Duk wata kuma sai ya zo ya gaishe ni, ya gaya min lafiyar ki ƙalau. Don haka hankalinmu duk a kwance yake. Ni kaina na san renon ki renon alkhairi ne a gare mu. Gashi a yau dalilin renon kin zama mace abin alfahari ga kowane uba. Lallai kowa ya ce gonar wani ba za ta yi albarka ba, to tashi ce ba za ta yi ba. Ina da ke zaune wai sai ta kama kuka, tana roƙon wai in yafe mata. In yafe wa Atika wai ba laifinta ba ne. Ni wallahi na mance ma da zancen kaf. Na ce to me kika yi min ne? Me Atikar ta yi min? Sai a lokacin na tuna da wani saurayi can wai ɗan gidan waziri, wai akan shi take kuka. Na bi tare ɗakinta ina rarrashinta, ina tambayar ta ina Atika. Sai ta ƙara tsananta kukanta. Ganin haka yasa na ƙyale ta na dawo ga bataliyar dangina, ana ta labarin bayan rabo. Wance ‘yar gidan wane ta mutu, wane ya mutu, wance ta yi aure. A nan na tsinkayi labarin rasuwar kakana Liman bayan tafiyata da shekaru 2. Ba mu sami keɓewa da iyayena ba sai misalin ƙarfe 10 na dare. Amar yana can madafi tana ta ƙoƙarin haɗawa Aisha abinci. Jawad kotun magariba kakarsa ta turo Talata ta tafi da shi, wai tana so ta ga mai gidanta. Ni kuma a banni in zanta da iyayena. Baba ya ba ya Awwal ya je ya yo cefane na musamman. Amarya kuma ta aika Sadiya siyan lemon kwalba mai sanyi wajen wani mai shago can wajen gidan mai martaba. Wai duka saboda baƙuwarsa Aisha. Zancen ci gaban da ƙara ya samu ya fi ɗaukar hankalina. Ga dai ruwan sha mai tsafta, ga kuma wutar lantarki ta haska ko'ina. Aisha ta ji daɗin hira da baba da amarya, ba don komai ba, sai don su mutane ne masu sauƙin sha'ani. Amarya ta ƙare shinkafa fara da taliyar makaroni, ga farfesun kajin Hausa ya ji kayan ƙamshi. Awal kole da fiye wata ya dire mana, amma Aisha bata nuna komai ba, ta ɗauka ta sha fuska a sake. Duk da na san a spring water ɗin ma ba kowanne take sha ba. Wannan yasa na ƙara jin ƙaunarta, ba don komai ba, sai don fahimta da na ita mai ƙauna ta ce kurum saboda Allah, ba don wani abu da na mallaka ba. Babana ya rasa ina na ka saka ina na ka aje da ni. Ya dubi Asha cike da murmushi. Uwar gidana Indo, me za mu baki kice? Aisha dai sai dariya take. Ta jero akwatuna ɗaiɗai har guda 7, uku nata ne, huɗu kuma daga yallaɓai. Ta farko ta mai kalwa ce, shadda, yadi, boyel, bandir-bandir, ga kuma kuɗin ɗinki har 30,000. Mai bi mata kuma ta amarya ce, ita ma kamar kayan lefen budurwa, lesuka, shaddoji, atamfofi super exclusive da kuma aura-aura ne kawai a ciki. Tafi da turaman Holland da England guda 7 ta ce wannan baba ya bawa Inna Jafaru. Na Atika ma wanda da kuɗinta ta haɗa mata. Ta buɗe musu sun gani, ta ce sai hannu da hannu za ta bata. Awwal, Sani da Salisu da Rabi'u.
Kowanne ya samu kayan samari na fita tsara. Autar amarya Sadiya da Jafaru duk ba wanda aka bari, kamar yallaɓai ya bincika adadin mutanen da ke cikin gidan. Ko da yake na san kaɗan daga aikin shi. Mai kalwakan sai kuka wanda baya mishi wuya. Faɗi yake wai menene tsakanin Atine da yallaɓai magajin gari ne? Ni fa wannan abu ya soma bani tsoro. Aisha ta kalmashe kafafu tana murmushi ta ce kuma menene baba shi da kansa zai gaya maka. Amma dai zan kyankyasa maka karambani irin nawa. Yallaɓai auren Zubaida ne ya kawo shi. Baba ya yi shiru da alama kan shi ya yi zafi. Ya sunkuyar da kai. In na ce zan gaya muku abin da mutumin na yake min a 'yan shekarun nan wallahi sai in yi ƙarya kuma in mance wasu. Duk sanda ya zo Ƙaraye daga gidan ubansa sai ƙofar gidana. Dushe da ke jikin shaka zai shimfiɗe ta a ƙasa yana faɗin baba ina wuni. Idan har akwai abin da zan mishi in biya shi, to bai wuce in bashi auren uwata ba, muddin ya furta yana so. To a ɗakin amarya ma dai zancen da ake ta yi kenan. Ni ko ina uwar ɗakin ina ta barci na mai daɗi da ya fara ɗiba na kaɗan kaɗan saboda gajiya. Aisha da Inna ko kusan kwana suka yi a zaune. Gaba ɗaya rayuwata ta gidan yallaɓai, makaranta da ya kai ni, bar min riƙon ɗan shi da yayi, rabuwar shi da uwar yaron shi, duk Aisha bata ɓoye Inna komai ba. To a nan ne Inna ta nuna rashin gamsuwarta da halayen yallaɓai. Cikin sanyin murya ta ce kuma sai ya saki uwar gidan shi dan kawai zai auri 'yan reno? Haka ake yi? Wa ke son mutum mai saurin saki? Sai Aisha ciki ya ɗori ruwa. Ta yi nadama surutun da ta saki baki tana ta yi. Amma sai ta yi hanzarin gyara zantanta da cewa ai ita ce ta ce wai ba za ta zauna da mai wanke-wanke ba, shine shi kuma ya sallame ta. Ga dukkan alamu dai Inna amarya bata gamsu ba. Washe gari tun kamin in tashi bacci da sanyin asuba har Aisha ta tashi. Ta sa tsintsiya ta share tsakar gidan mu tas. Ta share wa Inna amarya ɗakinta. Ta sa tsumma a ruwa ta goge ledar ɗakin. Ta haɗa 'yan kayan Sadiya ta ninninke su, ta kimtsa ɗakin tsaf. Ta sa guga a rijiya ta janyo ruwa, ta haɗa kwanukan da ke gindin rijiya ta wanke su, ta kife a kwando. Sannan ta cika bokiti da ruwa ta ɗauraye jikinta. Inna tana ta hana ta amma ta ƙi ji. Cewa take wai biki san idan na je Tilda hatta tsa nake taya kakata da Neja ba? Ta shirya cikin siket da riga mai dogon hannu kamar kullum. Ta nufi ɗakin mai kalwa suka gaisa. Awwal ma na nan suka shiga hira wadda duk ta yallaɓai ce. Buhuhunan shinkafa, katan na taliya, katan na magi, gare wani mai, kwandunan kayan miya, buhunan gishirin Dangote, katan ɗin madara, katan ɗin Bombita, buhunan siga da kuma katan ɗin lemo Five Alive, katan ɗin tropical and squash juice, duk daga yallaɓai a kawo baba. Bai shigo ba sai ƙarfe 10 na safe. Nan fa malamin mai ya rasa inda zai sa sirikin nashi, sai ya shimfiɗa masa buzun sallar shi. A wurin shi ƙarshen karramawa kenan da yake wa baƙinsa na musamman. Shi ko yallaɓai baba burge shi yake, yadda baya ruɗewa duk sanda ya zo gaishe shi irin na sauran talakawan garin Ƙaraye. Komi nashi cikin nutsuwa. Ya cika su da kuɗi duka gidan, babba da yaro. Tom ma ya shigo ya gaida baba da inna amarya. Washe gari sai yamma Lis ya zo, wannan zuwan kuma na gimbiyarsa ne. A ɗakin Awal aka mai masauki. Tun safe da ya aiko zai zo amarya bata bar mu mun huta ba. An yi wa yallaɓai finkasan alkama da taushe cikin tantakwashi, ga gudan kurna, alkubus da miya agushi cikin naman kajin Hausa, ga kuma wainar masa shinkafa da sinasir. A ɓangaren lemuka kuwa akwai kunun zaƙi wanda ya ji kayan ƙamshi, lemon citta da kuma lamurje. Salisu ya samo ƙanƙara aka sa ya yi sanyi. Ɗakin Awal baya buƙatar gyara tunda Awal digiri na biyu yake haɗa a Bayero. Hutun ƙarshen mako yake zuwa Ƙaraye. Duk da haka na je na zuba turaren wuta a cikin garwashi mai daɗin ƙamshi. Muna aikin Asha na tambaya ta wai me za ta ce da yallaɓai ya yi haƙuri. Sanye nake cikin ƙaramar atamfa Cote d'Ivoire, ɗinkin da 'yan mata ke yayi a lokacin. Kalarta ruwan bula ne mai duhu. Asha na gaba ina bin bayanta har ɗakin ya Awal. Tana riƙe da jog, ni kuma tambula mai gare-gare, muka samu yallaɓai yana waya. Ya haika fiye damuwa wallahi. Ai na ce maka zan zo. Ina Mubina? Yanzu ina garinmu ne, amma yau zan taho. Ka gaya mata Zubaida da Jawad na gaishe ta in tana amsawa. Haruɗa ta dube ni muka yi murmushi. A raina na ce har za a shirya kenan. Za a haɗa biko da neman sabon aure. Manya kenan. Ya rufe wayar, Dutse wani wayance don ya san mun je yana tambayar ina anti. A'a, Asha ke da na ce bana gayyatar ki, shine kika biyo mu gayyar soɗi? Ranka ya daɗe, ai dan na wanke wancan laifin nawa ne. Na baiwa Yusuf ƙanwata, kuma na zo Ƙaraye musamman don in yi wa yallaɓai kamfen. To tun da haka ne ina miki maraba zuwa ƙauyenmu wanda muke alfahari da shi, Ƙaraye. Mu ma in za ki je Tilda za mu raka ki. Ya juyo gare ni da wani irin rikitaccen kallo cikin kyawawan idanunsa. Mamun Jawad, Jiya Fulani ba ta yi bacci ba, dan Jawad ya dame ta da kiran mominsa. Ni ranar da zan cafki momin nan nasa ban sanya za a yi ba. Sai ganin har ɗaya ta fita daga ɗakin babu ko waiwaye, Shafi ya mamance da ita a ɗakin. Ya ɗinke fuska. Ke ni na ce ki kawo min ƙawarki? Na tuntsire da dariya, na dawo ƙasa ina zuba mai alkubus ɗin. An dai yi abin dariya, manya sun kwafsa. Ba wani kwafsi, ai ta san so baya ɓuya. Wannan ƙamshin da nake ji tun ma kafin in kai abincin nan bakina na san alkubus ɗin nan ya haɗu. Idan na rage zaki juye min a cikin filas in tafi da shi ina ci a hanya. Na yi dariya kaɗan. Haba haba, oga da filas ɗin abinci? Wannan abin kunya da me ya kama? Kuma ya buɗe a ga alkubus cunkus babu ko kyawun gani? Haba baban Jawad. To an ce miki ni zan riƙe? Kin ga, idan ba za ki bani ba sai in je in sa matar Waziri ta min. Na ɗan matsa gabansa a hanzarce ina faɗin na tuba yallaɓai, na tuba na bi Allah na bi umarninka. Allah ya huci zuciyar yallaɓai. Za a ba da alkubus da taushe har ma da funkaso. Ya yi dariya sosai, sannan ya kwanta da kansa a masangalin kujera yana nuna ni da ɗan mukullayen hannunsa. A tausashe ya ce Zubaida, a tuna Zubaida, kina burge ni. Duk abin da ke wurin nan yallaɓai ya ci komai kuma ya yaba. Sannan ya yi godiya. Sannan ya ce in ba wa harɗona haƙuri, daga yau ya yarda ita aminiya ta ce. Mun rabu akan sati mai zuwa za mu koma makarantar mu zana SSCE. Idan mun ƙare kuma sai bikin birthday da za a shirya mana. Gobe kuma za a kawo kuɗin gaisuwa na da na aure duka, dan an yi tambaya kuma tuni baba ya bashi aure na. Muna dawowa za a yi ɗaurin aure da biki gaba ɗaya. Laifan ma duk kafin mu dawo za a kawo. Ya kuma bani waya saboda idan muna da matsala sai ya ji. Sai kuɗi don buƙatunmu na Ƙaraye. Kwana biyu ana ta amsar baƙi 'yan taya murna a gidanmu na kuɗin aure na da aka kawo. Kuɗin aure na da na gaisuwa da aka kawo baba kamar kullum sai ya ce sun yi yawa. Wai sai ka ce ‘yar zai siyar, duruƙon wahalar da aka yi mata? Da kyar dai Waziri ya lallaɓe shi, ya ce don kada ma Tahir ɗin ya firgita shi ne ya bada 100,000 kuɗin gaisuwa da na auren duka. Amma ko auren shi na fari, a sanda ma bai ƙarfin haka ba, ninkin haka ya bayar sau biyar kuma aka ce sun yi kaɗan. ‘Yar ma da bata san asalinta ba, balle kuma ta tushen su Ƙaraye. Gaba ɗaya dangin yallaɓai suna murna da wannan auren, domin cikin dangin yallaɓai kaf babu mai shiri da Anti Mubina. Ba don komai ba, sai don hali irin nata da kowa ke kokawa. Masu zuwa gani na duka Asha na karɓansa cikin mutunci, ga ta da son mutane, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai kowa ya saba da ita. Jawad ko na gurin mutum tafiyar yallaɓai, sai tambayoyi yake min game da nan ina ne, su waye tsofaffin nan gidan da na can gidan, wannan yaron da majina a hancinsa, me yasa, wannan yarinyar momi an fara yi mata kitso ba a ƙarasa ba. Ƙafar wannan tsohuwar ta tsatsage momi, ni ba zan sha ruwan rami ba, wato rijiya, ni ba za a min wanka da ruwan rami ba. Ana gobe za mu koma. Na bar Asha da Jawad za su je gidan ƙanwar oga, na nufi gidan kakana, marigayi Liman, inda nake tsammanin nan zan samu labarin ‘yar uwata Atika. Dan na tambayi inna ta ce min ta yi aure kawai, shi ma baban haka ya ce min, wai ‘ya'yanta uku, amma sun ƙi raka ni gidanta. Haka shi ma ya Awwal, wai ina ruwana sai na ji ƙwaƙwaf. Ita ko inna tun zuwa ta kasa sakewa a gidan, ta hana kanta sukuni daga ɗaki sai ɗaki. To wai me yake faruwa ne? Abin da ke damuna in ji kenan. Na san Luba kuma ba za ta ɓoye min komai ba. Na yi sallama, tsohuwa Luba ta amsa tana bakacen masara. Yanzu dama nake neman yaro ya kira min ke, ‘yar halak sai kika ƙi ambato. Na yi murmushi ina tuɓe takalmin ƙafata. Yanzu dan Allah ke ba kya gajiya da wannan cokalelan takalmi? Ko tsoro ba kya ji ya jefa ki a kwatami? Dutse wannan naki bai ishe ki ba sai kin hautsi ni? Na ƙyalƙyale da dariya. Inna ai shi ne gayan. Ke ma idan kina so sai in kawo miki. Dozin dozin gare ni. Dan ni mijina baya tsumulmula irin na marigayin mijinki. Luba ta kyaɓe baki gami da tsuke fuska. Dama zancen da zan miki kenan. Ke kuma haka ake? Daga zuwa wanke-wanke sai ki kore matar gida ki aure mai gida? Kuɗi kamar ɗan mafiya? Nan ya zo ya aje min damin Sardauna sinƙi-sinƙi, buhun shinkafa, buhun siga da gare wani mai. Ko an ce mishi nima mai idon cin naira ce irin mai kalwa. Duk abin da yake ko wanda zai yi a nan gaba. Wanne ne mijin ƙwarai Bello Waziri bai yi mana ba a bayanki? Cikin shekarun nan ni da iyayenki ba mu taɓa yin awo ba. Hajjin shekara 4 da suka wuce ba marigayi, ya je shi ɗakin Allah kamun rasuwarsa, kuma duk ta dalilin yaron nan. Haka sallah ba ta zuwa ta wuce bai kawo mana rago da turaman atamfofi ba. To liman ya ce in gaya miki, ko bayan ran shi, muddin kina son kwanciyar hankali a sauran rayuwarki, Bello ne ya dace da ki aura.
Domin a duniya ba za ki taɓa samun miji mai ƙaunar ki kwatankwacinsa ba. Ya so ki tun baki san kanki ba, tun baki mallaki komai ba. Shekaru 8 ɗin yana hidimta mana a dalilin ƙaunar ki da kuma nadama abin da ya miki ba bisa saninsa ba. Sai wannan da ya zo mana rana tsaka, da yake mai kalwa ɗan adam ne, mai mance alkhairi, mai saka kairan da sharran, baya ko ambatan Bello, baya ko ambatan wahalar da ya mishi shekaru ɗaya har 8. Kullum ya zo daga ƙasar sanyin nan tura min atamfofi zuwa kayan abinci mota guda yake sauke mana. Babu abin da muka nema muka rasa. To in ke shashasha ce ke da ubanki, ni in gaya miki mai hankali ce. Tsufa na bai yi tsufan da har zai susuta ni na zamo butulu ba. Haka kuɗi ba za su ruɗe ni in manta da alkhairi da soyayyar ƙwarai ba. Kin ga kuɗi da mulki kin ruɗe. Wa ya gaya miki Bello ya taɓa janye wa zancen aurenki? Ni kam sai na saki baki ga lala ina kallanta. Sai na ji zancen nata duk ya min wani bambara kwai, kuma yana ta sukata, kamar tana caccaka min allura a cikin zuciyata. Cikin matsanancin mamaki na ce, "Inna Liba, wai wane ne Bello nan da kike ta kwarmato?" Liba ta yi salati tana sanar da Ubangiji. Yanzu kin mance Bello? Eh, ba shakka. Ba haka mutumin nan ya barki ba. Shi kenan ai, ku je ke da uban naki ku yi auren cin amana, auren kwaɗayi. Idan kuma da akwai haƙƙin Bello a kanku, Allah ba zai ƙyale ba, sai ya fitan masa. Subhanallahi, na ambata a ɗimauce. Ba na son jin zancen, ba na son duk wani abu da zai tuna min da soyayyar ƙuruciyata. Mai ƙafa kamar maburgi? Kendir? Ai wallahi ko ni namiji ce ba zan aura ba. Me kuma za a yi da ita yanzu? Ba mamaki ya ji ta dawo kwalbar Coca-Cola ne daga kendir. Ba na son zancen ya tsayi, da haka na tambaye ta abin da ya kawo ni. Inna Liba, wai ina Atika ne? Ta amsa min a hasale kamar za ta rufe ni da duka. Tana gidan mijinta, ‘'ya'yanta uku. Sai me kuma kike son ji, matar minista? Ki je can, unguwar kan Karofi ne babu nisa. Zan sa almajiri ya raka ki. Na dawo gida na ɗora almajiri akwatuna uku da kit. Har zuwa lokacin kuma su Asha ba su dawo ba. Amar yana tambayar wai ina zan je da akwatunan Asha. Na ce mata ba na Asha ba ne. Siya ta in kai wa Atika. Ban tsaya sauraron ta ba na fice. Ina bin almajirin har unguwar da aka kira kan Karofi. Ni dai tunda aka haife ni har na girma a Ƙaraye, ban taɓa sanin wannan matalauciyar unguwar ba. A dole na janye lafayata da ke taɓo ƙasa, domin kwatamin da ke unguwar ba zai faɗi ba. Ɗoyi take da wari mai sanya amai. Wani gida muka dosa ginin laka, rabin gidan duk ya rufta. Almajirin ya shigar da akwatuna. Ga yara matsi-matsi sun fi su 20 a ƙofar gidan. Kowanne baki da male da male da koko da majina. Kansu kamar tsibirin amosani da kirci. Kwanuka da caɓi tun daga soro har cikin gidan. Ɗakuna uku ne a tsuke kamar akurki. Matan gidan kamar yadda na lura uku ne, sai ko Atikar da ban gani ba. Haka yaran nan suka zo suka yanyame ni suna jan lafayata suna goga min majinansu. Suna goge miyar kuka hannunsu duk a jikina. Na gaida su a taƙaice, na ce musu Atika nake nema. Suka dube ni gaba ɗayansu kamar sun ga mai musu rahama. Suna yagale korayen haƙoransu da kuka da karkashi game da goro suka yi wa dakkare. Amarya Ati, ai ta bi mai gida gona sussuka. Ga 'ya'yanta nan suka lamu sai su raka ki gonar, nan baya ne babu nisa. Amma waɗannan sundukan namu ne ko? Kin ga mu uku ne, kowa ɗaya kenan. Ita sai a bar mata autar. Suna faɗi suna doso ni kamar mayan da suka shekara ba su ci nama ba. Ni ko na ce ƙafa mai na ci ban baki ba. Duk da tsinin dunduniyar takalmina, wannan bai hana ni gudu ina tsallake tudu da kwarin layin ba. Ji ne karab na yi karo da wata mace, na tsaya ina haki. Atika ce, wadda cikin kowane hali ba zan kasa gane ta ba. Ta motse, ta jeme, alamun wahala ne kaɗai cikin kujejjiyar fuskarta. Saɓa take da fatanya da lauje a kafaɗinta, ƙafafunta fitu-fitu da zani iya ƙorinta. Ga wahala ta ƙaru akan shekarunta na haƙiƙa, ta mai da ita tsohuwar ƙarfi da yaji. Kai ka ce wata tsohuwa ce 'yar shekara 40. Wani motsatsen tsoho kuma na bayanta, shi ma da fatanya a hannunsa. Ga dukkan alamu shine mai gidan Atika. Ina Bello? Na tambayi kaina. Na kai hannuna na rungumi Atika, bana ko damuwa da wari da tsamin da ke fita daga jikinta. Atika, Atika, ina Bello? Na tambaye ta hawa yana zarya a kumatuna. Ta ɗago daga jikina ta dube ni sosai. Atine. Na girgiza mata kai ina murmushi saboda jin daɗin ta gane ni, ga hawaye shaɓe-shaɓe a idanuna. Ta kama kanta ta durƙushe a ƙasa kamar mai burin ƙasar ta tsage ta shige ƙarƙashinta. Bellon ubanki? Ko an ce da ke ita ma 'yar agulla ce kamar ki? Bace mana da gani tun ban yi miki wanka da kwatami ba. Atika ta ɗago ta dubi mijinta. Dawaye ƙanwata ce Atine, ba 'yar agulla ba ce. 'Yar ubanki ce idan ba 'yar agulla ba? Shige mu je tun ban yi miki ƙasa-ƙasa ba.
Yana faɗi yana tankaɗe ƙeyarta, ita ko kira take a tuna ki tafi na gode, kada ki shigo gidan nan, ki juya ki tafi. Ina kuwa zan tafi? ‘Yar uwata ɗaya jallin jal a duniya ana tankaɗe ƙeyarta kamar jaka? Na bi bayan su, suna shiga ya danno ƙofar karab sai a goshina. Nan take kuwa ya haye yayi sintim. Na juya bana ko ganin gabana, kuka nake cike da tausayin Atika. Ina Bello? Me ya hana auren Bello da Atika? Har na iso gida tambayar da nake yi wa kaina kenan. Na tambayi amarya, amma ko Kanzil bata ce min ba. Na tambayi baba, shi ma cikin ko in kula ya ce halin su mana. Ai kowa ya ce gonar wani ba za ta yi albarka ba, to tashin ce ba za ta yi ba. Ƙarshe dai Awal na ta tsiye da hawaye na sharkaf, na ce ni lallai sai na ji me ya faru da Atika a bayana. Ya ce to tun da kin takura zan gaya miki, amma ba yanzu ba, don dogon labari ne, sai kun dawo lokacin biki tukunna. Ana wata ga wata. Anya kuwa Inna ba za ta bari a yi auren nan? Tunda ita ga wasiyar da mijinta ya bar mata? Ina Bello? Shin me zai faru? Koriya za ta kasance mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.